To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan lalubo tare da gayyato muku fitattu da kuma ƙwararrun masana ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro da sauransu, domin tattaunawa akan batutuwan da za su ilmantar, su faɗakar, har ma su nishaɗantar da ku a kusan kowane lokaci. Wanda kuma yau rana ce ta Alhamis, wato 1 ga watan Yuni na wannan shekara ta miladiya 2023, wacce kuma ta zo daidai da 11 ga watan Zulkida, wata na 11 na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1444. To a yau za ku kasance kamar kullum tare da ni, Umar Muhammad Gombe, a cikin wannan shiri daga farko har zuwa ƙarshe. A yau za mu yi nazari ne tare da duba akan dai wannan takaddama da cece kuce da ta kaure a Najeriya tun bayan da sabon wato shugaban ƙasa ya wato ayyana cewa ya cire ko kuma an cire tallafin mai a Najeriya, wanda kuma a jiya hukumar wato NNPC kuma ta wato jaye wannan al'amari, inda ta tabbatar da shi yanzu farashi yana tafiya a kasuwanni daidai gwargwadon yadda gasar 'yar kasuwa ta kawo shi. Amma dai a nan birnin tarayya Abuja inda muke wannan magana, ana sai da wannan lita akan naira 537 zuwa 540, wanda kuma ya saba da waɗansu a wato jihohin na faɗin tarayyar Najeriya. To a yau a cikin wato shirin wajen duba wannan maudu'i mun gayyato Ibrahim Mujtaba. Idan zan fara daga na kusa da ni daga tsakiya, wato akwai Ibrahim Mujtaba, wanda masanin harkokin a fasahar zamani ne kuma masanin harkokin tattalin arziki, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida a koda yaushe. Malam Ibrahim Mujtaba, barka da shigowa.
Malam Umar, barka ka dai.
To madalla, sai kuma daga can ƙarshe akwai Alhaji Husaini Abba, wanda ɗan siyasa ne kuma masanin harkokin tattalin arziki kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda shi ma yana daga cikin wato baƙin da za mu tattauna da su akan wannan maudu'i. Alhaji Husaini, barka da shigowa.
Barkanmu da.
To madalla. To a gurguje ko kuma in ce kai tsaye, idan muka tsunduma cikin wannan maudu'i, bari in fara da kai Ibrahim Mujtaba. A wannan gwamnati ta aiwatar da wannan cire tallafi da aka yi ta kiraye-kiraye a baya cewa ya kamata a ce tuni an jaye wannan tallafi don al'ummar ƙasa su ga alfanunsa, amma wasu na ganin cewa ba a yi shi, bai kamata ya zo a daidai wannan gaba da ake rantsar da sabon shugaban ƙasa ya furta irin waɗannan kalaman ba. Mu fara da wannan gabar, ya ka kalli rashin dacewa ko dacewar furta irin waɗannan kalamai a lokacin da ake bikin rantsar da kai a matsayin sabon shugaban ƙasa?
To wato wani yanayi ne mai yake da ɗan wahala, amma shi kuma in aka samu mun ka samu kanmu cikin wannan yanayi, dole mu ɗauki matsaya. To abin da shi sabon shugaban ƙasa ya yi kenan, tun kafin a je ko ina a ɗauki matsaya a kan wani abu da ake kira monster, shi wannan subsidy ɗin da ya ci mana tuwo a ƙwarya ƙasar gabaki ɗaya, ya hana shi talaka ya samu abin da ya kamata a harkar ilimi, harkar tattalin arziki ita kansa, interventions na gwamnati da sauran abubuwa da harkar noma. So a tunanina, wasu sautari za su yi tunanin me yasa ya faɗan haka. To ko ya faɗa ko bai faɗa ba, Dai yana kan tsari, musamman tsarin da waccan gwamnatin da ta fi ta Muhammadu Buhari, a tsohon shugaban kasa, ta kawo tsari na cire wannan subsidy.
Tallafi.
Saboda ba shi da amfani kwata-kwata, duk da dai wahalar da dai ake fuskanta yanzu ga baki ɗaya, ba shi da amfani ga kowa. Saboda idan ka tambayan, zan iya ce ma shi dalilin wannan subsidy din ne an daɗe ana yi a shekara da shekaru. Na farko, baya taɓa ƙara tattalin arzikin talaka. Kaga a Afirka nan muna da abin da ake cewa missing middle, mai kuɗi da talaka, da kuma talakan nan baya girma ya zo tsakiya. To ba 'yan tsakiya.
Ba 'yan tsakiya.
Ba 'yan tsakiya. To shi kuma wannan abin da ya sa aka kawo wannan tallafin, kowace ƙasashe daban-daban suna da tallafi daban-daban. Wasu ya danganci da yadda ake amfani da shi. Wasu za ga sai wani abu ya faru, kamar yanzu COVID ɗin da muka expecting, sai su triggering. A America sukan cewa invoking, sai ga an fito da wannan kuɗin, an kawo tallafi da zai kawo mutane sauƙi. Su wannan shekaru da yawa da ake ta biyan wannan subsidy din, at the end of the day abin da ya faru shine shi talakan nan ya dai samu mai da cikin sauƙi, amma kuma haka nan ya tsaya. Wasu abubuwa Rabbansa kenan.
Rabonsa kenan.
To kaga wannan kuma idan za ka kalli abin da kaifin basira, ba shi da amfani, saboda mu a cikin al'umma burinmu mu ci gaba, musamman mutane wanda ba su da ƙarfi. Amma shi wanda ba shi da ƙarfin nan, shi yana ganin wannan abin ne na yanzu, shi yasa baya ba za a ba lallai a fuskanta ba, amma abu ne mai wahala. Sannan shi kuma abin da shi sabon shugaban ƙasa ya yi, bullet ɗin ya haƙura ya karɓa wannan gon ɗin da ya faɗa. A siyasance, a diplomasi, ba a cika yin haka ba, sai a yi dabara kamar yadda wancan gwamnatin ta dinga yi, a ta dabara, a ta dabara. Amma kullum mutane, kullum indices na growth, na ci gaba na tattalin arziki baya karuwa, sai dai ka ga ya karu a number of kaman economic activity a sama, amma a ƙasa babu, saboda abubuwa kamar irin su subsidy din duk yana cinye kuɗin. In fact yanzu ba ma Najeriya ma bata da kuɗi, saboda kuɗin da take abin nan take samu wannan ya ma bi ma kai kuɗin da ake biya na shi wannan subsidy din da ake magana ba. So kaga abu ne wannan gaskiya idan za a tsaya a yi lissafi ba shi da amfani.
Ci gaban Mai haƙar rijiya.
Yawwa, ba shi da amfani. Sannan kuma gwamnati dai ta fara ne, amma dai ba wai ƙoƙari ake a ce an ba da excuse ba. Na san akwai tsari, lokaci kawai kwanaki ne yanzu, kuma bayan da za a yi a cikin kwana 3 ka yi abin da za ka yi a nan kwana 100. Mutane ya kamata a yi haƙuri, abin da za a yi kenan. Sannan kuma gwamnatoci, ba wai federal kawai za a bar ma da wannan wahalar ba. State governments a kowane level ya kamata a ga wani irin gudunmuwa, wani irin tallafi za a kawo, tunda shi wannan man da ake ta magana a kan shi ai essential ne. To wani component ne ko wasu abubuwa ne ya shafi man? To ya za mu kawo sauƙi ga wannan abubuwan da ya
Za mu ga yadda jihohin nan za su sa hannu don daidaita wani al'amari, amma yanzu bari na koma zuwa ga Alhaji Husaini. A gwamnatin nan ta shiga takun saƙa da ƙungiyar kwadago tun bayan ƙara wannan ko janye wannan tallafi a aikace da hukumar NNPC ta abin da suke cewa ba za su yadda ba, dole sai an koma da baya. Kai me ra'ayinka akan wannan?
Malam Umar, in ka koma ka duba yanayin Najeriya gaba ɗaya, wato shi yasa wani sai nake gan kamar har yanzu ba mu yi shirin tafiya da kasan nan a matsayin kasanmu ba tukuna. Ganin ta muke yi kamar wata dama ce wanda in taka ta zo za ka yi ƙoƙari ka ɗau abin da za ka samu ka ƙara gaba. In za ka tuna kamin wasu mu da muka yi ta yin gwamnatin Buhari da kamin ya shigo, akwai kalma da ya dinga faɗi lokacin. Na san mutane da yawa wannan kalmar ce ta jawo wata ƙara soyayya akan Buhari na
wanda ta cewa zai kama barayin gwamnati.
Yawwa, banda kama ɓarawa ma, wanda ya ce wai wa zai who is subsidizing who.
Oho, ya yi wannan magana.
Kana ji ba bage shi ma bai yarda da maganar subsidy ba.
Amma da yake da ya shigo sai ya samu mutane, saboda ko abin da Tinubu yin nan ko da za ka ƙara kawo shugabannin ƙasa guda 50 nan gaba, ba lalle ba ne su iya fito su ce za a yi subsidy. Wato duk wani shugaban ƙasa da ya zo yake da tarin mutane masu yawan shawara, shawara kuma ba mai amfani ba ne na me za su samu, to ba za su taba yarda ya cire subsidy ba. Saboda kan subsidy na yanzu, in kana tare da shugaban kasa ana subsidy, kana da hanyar ganin MD na NNPC, to kai ma kana da wata kaso da za a iya ana sauke maka. Amma duk mutum da ya bugun ƙirji ya ce a yi subsidy, to duk inda ta kai ta kawo, ka sa shi cikin masu kaunan kasan nan. Saboda subsidy, duk abin da za a ce maka subsidy, subsidy wata kalma ce na tallafi wa ƙananan mutane marasu ƙarfi. Amma ka sa subsidy ga wanda yake da motoci 10, 20 a gidansa, yana tura su gidan mai su sha man lita 1000, da wani da yake ƙauye ba shi da keke, ba shi da mashin, kuma da sunansa kake cire subsidy nan, wa kake ƙara wa ƙarfi?
Shi wancan mawadaci.
Shi mawadaci mai motoci 20, ko shi wancan dan ƙauye da ko mosquito net bai da shi? Ba gara ka saya mai mosquito net, ka saya mai maganin ciwon kai da maganin zazzaɓi ba a matsayin subsidy ɗinsa? Ka kai mai wata shinkafa mai sunan rangwame, ka tabbata cewa su aka saidawa su ci a subsidy kenan. Amma duk subsidy da za ka yi ka ce wai mai ƙarfi ya kwata, to wanda ya fi ƙarfi kullum shi zai ƙwace.
To amma yawanci su waɗannan ƙungiyar kwadago abin da suke cewa, in an ce kalilan mutane ne suke amfana, su waye ne mutanen nan? A nemo su mana in ma hukunci ne. Amma sai a ce kowa sai ya ce ai wasu kalilan ne suke
Yawa, su 'yan kwadago nan kullum da suke magana 'yan kwadago, sun san mutane 1000 da suke kasuwan Kano, sun da 'yan kwadago suna da su a nan ba, sun san su, sun taba kiransu da wata taruwansu da suke yi. Wasu mutane ne kalilan wanda su ma kansu kalilan ne suka zo nan suka ma kansu wannan ƙungiyar, suka dora wani a cikinsu yake zuwa da sunan mutane ya je ya yi meeting da gwamnati. Akwai lokacin da ake kai ga sulhu, har a ce su ma an ce musu ku yi haƙuri, a ga wani kuɗi ku je ku yi abin da sanda za ku kawo sauƙi ƙasar nan. Suna zuwa da kansu su zauna a kai, wa suke kira? Banda haka, in ma suna magana kullum kamar labor union da suke magana, wai su suna mantawa menene namban mutane nan ne wanda suke aikin ne?
Yawansu.
Yawan mutane da suke da aikin yi da su kullum suke magana a kansu, ba su magana kan wanda ba su da aiki ne. Kai baka tunani kamata a kikira ƙungiya mai duba mara aiki, wanda su ma yanzu irin wannan in aka fito za a ce, in kana ce albashinka 40,000, sa ce mu muna magana da yahu wanda ba su da albashi kuma 'yan Najeriya ne. Baka tunani ya kamata ce su ma suna da wani?
Sai dai masu albashi wanda su ma
Eh, wanda sa ce ma albashin kaɗan nan, wanda bai da albashin fa, kana maganarsa ya nemi aiki kuma makarantar ne shi ma ya yi, bai samu daman ba.
Wanda kuma su suka fi yawa.
Su suka fi yawa. To ta yaya za ka yi balancing wannan abun? Amma mu koma ga maganan NTUC da sauransu, ai ba yau ba ne. Ai kamar maganan cashless da aka je aka dawo baya da yanzu, kullum za mu tafi step ɗaya mu dawo 10 ba. Ai an jima na maganar cashless tun Sanusi Lamido Sanusi ake ce kasa dai za ta ci gaba, ya kamata a koma harkan ta kashi 70 da koma Cashless.
cashless.
Amma da yake wannan din yanda shi Emefiele ya yi shi, shine ya zama matsala. Amma da ya ce a ƙara printing ₦100 da ₦50, ₦200, 500 da 1,000 a cire ta a abin nan.
A hada-hadan mutane.
A hada-hada. To kai mai ₦100 za ka iya cire ₦100, kai mai ₦50 kana iya cire, mai 200 yana iya buƙatar 200. Ai dama gudun shine kar ka je ka ta tara 1,000 ya kai kuɗi mai yawa, kana iya ɓoye shi. Ka san ka ɓoye ɗari ɗari dai miliyan 1 ɗakin nan.
Sai an gano shi, sai an gani.
To shine amfanin dama cashless. Amma in dai ba haka ba ne, ka zo don siyasa ko wani abu ka aikata, kaga yanzu an koma baya, an kashe kuɗi, ai printing samun kuɗi, kuɗin ma ba a ganin ta. To the same thing ne maganar mai ne, aka ce subsidy nan ba cire ta ba, aka ce an koma baya, An ce to a ci gaba da yi. To har gwamnatin Tinubu zai zo, shi ma haka za ta yi hada-hada da rufa-rufa da wani abun nan a yi, saboda yana so sake cin zaɓe second time, ya yi ma mutane abin da Buhari ya yi, ya gama second time ɗin shi, shi ma ya tura wa wanda zai ƙara zuwa.
Bari in dawo gare ka, Aji Ibrahim Mujtaba. Wannan abu ana ganin da wuya gwamnatin nan ta sake komawa baya, kamar yadda Husaini ya yi zargin cewa an sha yin abu sai a koma baya maimakon a ci gaba. Idan ba a koma baya ba, me alfanun? An ga tasirin yadda farashin kaya yake ƙara tashi. Haka talaka zai ci gaba har zuwa yaushe ne ko a yadda kuke hange talakan zai samu sauƙin?
Misali yanzu kuɗi da aka saving na tallafin nan, subsidy, musamman ma tunda ma gwamnatin Tinubu da ta zo da Renewed Hope tana da tsari da yawa da ta yi, wanda target din shine wanda ba shi da galihu. Akwai tsare-tsare, ta yi tsari akan mata, harkar ilimi da fasaha na zamani, digital economy kenan, then kuma harka da ya shafi masu ƙananan arziki da har ma students. To lallai ya kamata a kawo wani tsari wanda shi yawanci intervention ana ta magana, ok, intervention yanzu a yi, ba palliative ba. Intervention kamata ta yi wanda zai reflecting na economy din, a economy din. So in yi reflecting, kamar yanzu misali ka solving matsalar power, to kaga already ka activating wani economy on its own, economy of scale. Saboda me kawo ma reliance na akan man fetur din? Saboda rashin shi power. So ka renewable energy shi ma duk option ne. Wannan duk quick wins ne ake ce musu, wato abubuwa da za ka yi a yanzu yanzu nan. Sannan kuma other interventions, misalin harkar noma da ƙananan masu ciniki. To in akwai capacity na production, sannan kuma da wannan infrastructure din, za a samu sauƙi yadda ya kamata. Sannan kuma kamar yadda shi Malam Hussaini ya faɗa, shi mara wanda ba shi da galiyu, tallafin abubuwan da yake buƙata na yau da kullum shine yake buƙata, shine yake so. Me yasa ma yake abin nan? Za ga aya ko ta communist nations suna da irin wannan, wanda za ga ma sun yi layi da sauransu ma duk an je irin su a South America.
Ana ba su abinci.
Eh, ana ba su abinci. Ko Russia har yanzu ana practicing wannan. So za a iya borrowing wannan, ba wai another form of kaman homegrown school feeding program ba ne wanda za a dinga ba tallafin yan makaranta, wanda at the end of the day kuma sai ga wasu sun sace kuɗin. So wannan ya kamata a kawo tsare-tsare, kuma ba wai tare da an bata lokaci sosai ba. Magana kuma wai wannan subsidy a yi tunanin a dawo da shi, magana ma wannan ma bai taso ba. So ina ganin shine abin da ya kamata a yi nan gaba shine
A ci gaba da gashi kawai.
Ba dai gashi ba dai, in ka ci an ci gaba da gashi, ai mutane target Ai burin shine mutane su fita daga kangin da suke ciki, ba wai su shiga ba.
Haka mutane ke cewa, eh. ƙangin da suke
So amma na ce ma abu wani abu ne mai wuya, mun riga mun saba ne. Amma kuma kako shi wannan subsidy cirewan zai tafi, zai kawo matsaloli, son kuma zai kawo opportunities.
Zai kawo alfanu.
Zai kawo amfani, zai kawo matsaloli, zai kawo amfani. Kamar yadda a harkar fasaha na zamani muke magana, muke cewa disruptions, abu wato canji amma na ci gaba. So shine wannan abin da zai kawo. Amma kai idan ka kalli abin haka, ba za ka gane amfaninsa ba, saboda an riga an saba da barnar ne da ake ta yi. So amma idan aka haƙura, sannan kuma aka kawo programs da za su taimaka ma shi wanda ba shi da ƙarfi, to su kaga shine zai ci a moriyar demokradiyya ko amfanin siyasa.
Haji Husaini, kusan an sha bayyana cewa Najeriya tana daga cikin ƙasashen da suka fi sauƙi ma wajen sai da litan mai a duniya. Kafin ma a yi wannan ƙarin, yanzu kuma da aka yi wannan ƙarin, har yanzu ana ganin cewa haka ne lissafin yake in ka kwatanta da, amma wasu na ganin cewa ai Najeriya ka ita ce duniyar ka, me yasa za ka yi la'akari da ƙasar Saudiya wanda albashinsu kamar ɗazu da kake maganan mafi ƙarancin albashi?
Wannan adalci ne a wajen lissafi a ce muke da ƙarancin kai? Ka yadda da wannan?
Wato kullum kullum a kullum dai mu 'yan Najeriya muna son mu ɗauko abu da Bature yi mai kyau mu kawo, wanda muka ga mai kyau suke yi. In muka tashi misali sai mu diga misali, amma mu kawo ta a zo A amfana, mu ba ma so.
a zo a ɗabbaka.
Yanzu manyan ba suna zuwa Turan ba, suna ajiye mota, suna takawa.
Suna shiga jirgin ƙasa.
Jirgin ƙasa wai. Amma nan fa sai mu nuna mun fi ƙarfi. Shi yasa duk wani mai kuɗi dan Najeriya da ya samu kuɗi, duk zuwan shi Turai sai dai kwanaki 2, 3 ya dawo, saboda can in yi laifi ko traffic light ne, hukunta za shi za yi.
Za a hukunta.
Baka ga deputy senate president yana can ba? Da Najeriya ne, da yaron da ya kai karan shi, da wanda ya tura shi ya kai karan shi, da iyayen shi, shi wannan zai sa a rufe su har abada. To shine matsalar mu na Najeriya. Kaga in da muna son ƙasar nan ne, kuma kullum na gaya mutane cewa kaga a duk duniya, ni nan ƙasashe biyu ko uku da na je a Turai, har da nan Afirka da na je, Niger, Chadi, Cameroon, duk na je, za ka ga mai ana sayarwa a kulba.
A kwalba.
Kulba haka za ka ga Kamar man gyaɗa.
Kamar man gyaɗa.
Me yasa? Saboda ko ba duk duniya ban gan da ai mutane suke shiga gidan mai su yi full tank ba in ba Najeriya ba.
Ba a cika tanki.
Me za ka yi da cikin tanki, malam, in ba kuɗi ba ne kake da shi?
A in za ka je Maiduguri daga nan ko za ka je
In zan je Maiduguri daga nan, in akwai mai din, in na tashi daga nan na isa Akwanga, me yasa ba zan kara mai ba in na isa Akwanga? Saboda me yasa kake cika mai? Kana tafiya kan hanyar nan akwai hasari, kana tafiya da mota full tank hasari ne. In hasari ta samu kana da mota full tank, Tana iya kama wuta.
Za ta iya kama wuta.
Banda haka, ko da ƙwace ma mota kai da full tank, kamin ka ce police ko a kira, ta tafi.
To, ta ɓata kenan.
To su suna da wasu tunani da suke yi. Banda haka kuma mutum ba cire cash din shi ya cika mai kawai don yana son je faka mota, saboda yana da wasu uzuri masu ƙarfi da zai yi da kuɗin. Amma Najeriya mutum zai iya ji mota 10 dukkan su full tank ne. Kaga ko su mu rayuwar mu dan Najeriya ka daban ne.
Ba abin da yake buƙata ma yake.
Kuma son mu A'a, kuma ba mu so ta canja, amma kuma kullum muna son ƙasar kuma ta gyaru. Ta yaya za ta gyaru? Saboda sai an sha wahala ake samu gyaran da kake so. Ko gida kake, in tana yoyo, sai ka hakura ka kwashe kayanka a zuwa hau a gyara sannan ka dawo.
An gyara, eh.
Amma ba haka ban ka sa leda za ta sake hujewa. To shine matsalan mu. Dole ne ni dai na ce maganar subsidy da mai da na maganar nan, na ce maka na je Cotonou, zan je wani kuje, da na nemi mai mota a gwajin ya sai kwalba ya zuwa ya kai ne ya dawo, sai ya ware ribansa, ya cire kuɗin mai, ya biya mai mai. Na tambaye shi, ya ce a to in ya cika mai a mota mai amfani sai bai samu fasinja ba fa. To ka gani Yawwa, sai ya same ka ma zai samu mai.
Da kuɗin ka ma zai sha man.
So mutane masu tafiya da lissafi kenan. Kuma a can talaka, abin da talaka yake jin daɗi da mai kuɗi yake jin daɗi ɗaya a wajen su shine abinci. Inda zai shiga restaurant, ka shiga restaurant da mai kuɗi, zaka ga abincin da yake ci shine mai kuɗi yake ci. Sai suka sa subsidy ɗinsu a abinci. Kaga mu a nan ne zaka san cewa dole kowa ya ci abinci, amma ba dole kuma ne kowa ya sha mai ai.
A ba dole bane.
To ka gani, in zaka sa subsidy, ka duba abin da kowa sai ya yi. Tunda mai kuɗi ba dole ba ya zo ci abincin da aka yi subsidizing, amma dole ya sha mai da aka yi subsidizing. Har ma ɗauki mai ɗaya kai ta Cameroon, kashi 30 na wannan subsidy mai tana Cameroon, kashi 20 tana Niger, kashi 20 tana Chadi, kashi 40 ne ake sayarwa nan a Najeriya.
Kuma duk da subsidy su ma.
Eh, da subsidy mu suka ake kai waje. Ai shi yasa nake ce maka inda mutumin shugaban kasa 100 aka sake kawo, wallahi ma samu ritini.
Su ma hakan za su yi.
Ba mai cire subsidy, saboda za ka ma siyasan, ai ka san dai, ai ka san harkan mu ne, ai ka san ai wannan abun in ka cire shi ba za zaɓe ka ba, siyasan. To shine matsalar Najeriya.
To yanzu ku da kuke tare da Buhari, wannan tausayi ne ya sa shi rashin cirewan ko kuwa keta ce kamar yadda?
Kullum muke ce A'a, maganan tausayi, shi ma mulkin ne ta zo ta mai daɗi, baya so ya faɗi. Shine kawai.
Za a ce ba za ka ci zaɓe ba.
Daɗi, ba za ka ci zaɓe ba, in ka haka za ka faɗi. Da ya zo ci zaɓe ya fara tafiya, kuma ka ce in kai haka fatin ka za ta faɗi. Wani kuma ya zo za a iya ce za a Duk dai irin ka san da ba ka soyayya take. Tun kana abu ɗaya sai ka ƙara, kana ɗaya kana ƙara, har ka zo ka ɓata, ka zo ma kawai ka ji daga baya kawai gashi na lokaci ya ƙure kuma ba kai komai ba.
Subhanallah. Bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu duba waɗansu ɓangarori. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Ibrahim Mujtaba, masanin harkokin fasahar zamani da tattalin arziki, da kuma Alhaji Husaini Abba, wanda shi ma masanin harkokin siyasa ne da kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum. Muna tattaunawa ne akan wannan maudu'i na janye tallafin mai, shin ina mafita, kamar dai da kuke kallon wannan maudu'i akan akwatin talabijin ɗinku. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, amma ba nisa za mu yi ba, kada ku matsa daga akwatin talabijin ɗinku, ga munan tafi, ku dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuna dai tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma ke tattaunawa a cikin wannan maudu'i na janye tallafin mai, ina mafita, wanda muna tare da Ibrahim Mujtaba, masanin harkokin tattalin arziki da fasahar zamani, da kuma Alhaji Husaini Abba, masanin harkokin siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To malamai, barkanmu da dawowa. Malam Ibrahim, wasu na ganin cewa a daidai wannan gaba da shi sabon shugaban kasa ya faɗa, har yanzu ma bai yi ma awa, ko mu ce bai wuce awa 72 akan wannan karagar mulki ba, ya kamata shi ma ya ɗan ja kaɗan a ɗan shiga ko ya fara aiki a ofis ko a saka ministoci kafin watakila ya a fara majalisar zartarwa a ga cewa za a janye tallafin nan ko ba za a janye ba. Akwai kamar wani lokaci da shugaban ƙasar Amurka Barack Obama yake jawabi inda yake cewa Bashar al-Assad ya yi crossing red line. Daga wannan kalmar kawai su kuma dakarun Amurka suka fada masa, sun ɗauka umarni ne kawai cewa tun da ya wuce layi. Watakila da Tinubu ya shiga ofis ya yi wannan matakin, watakila da ya fi dacewa.
Kasan lokacin ina ganin wata ɗaya kafin zaɓe, don yanzu mutane ma suna ta amfani da wannan abun da barkwanci, wato hit the ground running. Wannan shine hit the ground running din. Ba wani maganan holiday period wai ka tsaya kana tunanin ka gano kan abubuwa. To lallai shirita za ta shigo kenan. Shi kuma wannan, kamar yadda na faɗa a baya, wannan subsidy din monster ne, yana da
Dodo ne.
Dodo ne.
Dodo ne.
Eh, dodo ne. Sautari za ka ji wasu masu fashin baki a wasu kafafuwan za suna cewa a'a, wannan ya kamata a identifying, a kawo tsare-tsare da programs da za a yi. To ai ba za a yi ba kenan in dai aka ce za a bi, tunda a baya an yi duk yanda. Wato akwai wasu matakai da za ka ɗauka a matsayin shugaba, sai ka jajirce, ka cire tsoro, ka faɗa.
Kaman kunan bakin wake ne. To in kai wannan, to kuma ne ma in ma aka mistake ne, yanzu abin da za a yi, za a fuskanci abin da ya kamata a yi. Wannan jajircewan da kai ka faɗa, amma mutane fa ba su so ba fa, mutane kuma za su sha wahala. Amma kai burinka a sami mafita.
Gyara.
Yes. Amma shi ɗan Najeriya da yake ya saba, ba zai gana wannan gyaran ba cikin sauƙi, saboda zai ga a shi yanzu kuɗin abinci zai ƙaru, kuɗin waye. Mu ma kanmu ba mu da kirki, ba kirki ba ne da mu. Mu ma jiran kiris muke yi mu kawo abu ya faru, sannan Har da talakawan, kowa jira ake yi a samu dama, kamar yadda ake cewa vulnerability a harkar cyber security, dama ake nema a shiga ƙofa, sai kowa ya abin da ya ga dama.
Mu talakawan kake magana.
To ita kuma gwamnati ce da ta furta akan an daina wannan abin, to kuma immediately za a kawo tsare-tsare shi ma ba tare da ɓata lokaci ba da za a magance wannan abin. So duk wanda ya zo ya kawo wannan tsarin, za ga za a samu sauƙi. Sannan ko kuma a identifying wani component da tunda akwai wani yakan ce me ka subsidizing, ka ba da tallafin mai, ka subsidizing transport, tunda shi ne ke kawo amfani da man. Kuma wannan kana da masaniya akan mutanen da zaka subsidizing, ba wai general one ba, wannan wanda ya shafi kowa.
Ba masu mota 10 da Hussaini ke magana.
Saboda Abu kamar yadda wannan GMD group, GMD na NNPC, Mele Kyari, yake cewa kashi ina ganin 40 ne ko 50 na stock ɗinsu yana going ne to elites, mutane da suke da kuɗi.
NNPC.
Da akwai shi wanda misali ai ba gidan man ma yake zuwa ba, tankar gaba yana da fuel dump ɗinsa, tankar gaba ki ɗaya zai je ya siya.
Ya saya.
To wani talaka ne yake da irin wannan? To ka subsidizing mai abin nan ɗinsa. Amma hanyar ko amfanin da shi PMS ɗin, akwai wato hanyoyi da yawa. I think lokaci ne ya zo mu mai da hankali akan motoci masu amfani da electric ko solar da kuma renewable energy gabaki ɗaya. Ina ganin zai taimaka mana sosai, saboda dependence on shi kansa man ma ba shi da amfani.
Ya yi yawa. To, Aji Husaini, alamu na nuna kamar yadda shi Ibrahim ya ce ya yi hitting the ground running. Wannan na nuna cewa Tinubu ba zai yi amfani da cabal wanda ake zargin sun dabaibaye gwamnatin shugaba Buhari, ko yana so ya yi abu sai su hana shi ba. Sannan kuma a me alfanun tafiya babu kamar waɗannan mashawarta da za su ce in aka yi kaza talaka zai sha wahala?
To, kasan shi sa da Tinubu ya yi shine Tinubu da cikin harkan siyasa. Harkan siyasa dai a yau da gobe na Najeriya, ba abin da bai sani ba. Kuma banda haka, Tinubu yana daga cikin ɗan 'yan siyasa ɗaya biyu wanda zai iya ce maka tun daga lokacin da ya fito neman shugaban ƙasar nan na wannan karo, ya san wanda suke so ya yi da wanda ba su so shi. Kuma duk mutum da ya Tinubu, duk wanda ya Tinubu a yau, in ya ce maka ba shi da farashi, ƙarya ke maka. Wai shi
To, kamar ya.
Ƙarya ne, kowa na da farashi. So shi ba za a zuwa mai cabal ba. Wanda ake wa cabal, wanda aka ba tallafi ya je nemi kujera, shi da ake zuwa ce kai kar ka manta fa, ni na ma kaza, ni na ma. Ba wanda zai mishi wannan. Shi yasa ya iya wannan magana ma da ya faɗi, saboda shi tun da riga an gama komai, gwamnati nan ta tura zuwa lokacin da ita ta bar gwamnati, in ya so ya yi, in ya so kar ya yi, ya rige nashi.
Kar ya yi.
Yanzu kamar kai ne ka zo ka samu gidanka, ka iso gidan naka ne, sai ka zo ka samu wanda ko yana zaune a gidan ya ɓata gidan, dole ka gyara shi in kana so. Sai dai kai ma kana so ka ci gaba da zama haka. To shine shi abin da ya kuma tun daga farko ce gidan nan ta ɓaci, zan gyara. Shine kawai. Amma maganan cewa tun daga ranar farko, wallahi kamar yadda Ibrahim ya faɗa da zu, inda bai faɗi wannan magana ranar ba, Kuma 'yan kwadagon da kake ta magana nan, ba meeting da ba a yi da su tun baya. Da ni da kai musa magana subsidy nan ta fi shekara 10 ana zancen cire ta.
An kuma kasa.
Amma kaga wanda suke amfana da ita su suke wannan zugin, suke hada zafi, suke sa waye, suke sa ihu, suke sa ai protesting. Ba lallai ba ne ma wanda suke fito suke nuna ma cewa suna so su cire nan, suna so cirewa fa. Wanda suke amfana, suke benefiting wannan abun. Na hira da mutane kusan biyar wanda na san suke aiki a wannan guraren, nuna ma suke ba su so a cire, saboda kusan zai zama kamar ba su da ma abin yi. To mutane ne, NNPC ta fara daga babu, ta zo ta gina refinery, ta yi ɗaya, ta yi biyu, ta yi uku, Hudu.
har huɗu.
Sai ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, sai ta zo ta rasa ɗaya, ta rasa biyu, ta rasa uku. Ana cikin tafiya, ana turnaround maintenance, tana producing kaɗan, ba ta producing kaɗan, har ta zo gaba ɗaya ba wanda yake maganan refinery Nigeria.
Duk suka durƙushe.
Amma ita wanda take kula da wani abu har yanzu tana zaune, wai ita ce take kula da abun. Abun an gina an baka, ka kashe, ba ta aiki. Amma kai kana zaune, yanzu ka koma daga baya, ka koma kana sadda mai a gidan mai, gidajen mai, yanzu ka rubuta NNPC. Yanzu a ce duk girman mutum, yanzu kamar Dangote ne, a ce duk girman shi yana ce shi Dangote, amma gobe ya koma wai shi yake sadda teburi, yake kasa tebur yana sadda kaya, maimakon ba mutane kayan su su kasa su sayar.
Sai shi da kansa yake.
Sai shi yanzu ya dawo sai rubuta shago, sai buɗe shago, sai rubuta Dangote, sai zuba shuga ciki. Cin gaba ne ko?
A baya sosai ba.
To shine problem da muke da shi. Amma su ba su yadda cewa, amma yau an samu mutum ɗaya ya gina refinery wanda ake ce duk Afirka babu irin shi, kuma wai ɗan Najeriya ne, amma Najeriya kanta Ta kasa ginawa.
ta kasa gina. To ta farfado ma da natan ne. ba Ba ta
Amma ta yarda cewa ta kasa. Wai ta bata so ta yarda, tana so ta nuna cewa ita ba za ta gina ba saboda ba huruminta ba ne ko kuma menene. To shine problem mu, Umar. Wallahi kasan nan ko Dangote dama da yake kasan dama suna tuna cewa dan refinery Dangote ya fara kawo mai, ko da an cire subsidy za a samu sauƙi. To duk wani kasuwa inda mutum ɗaya ne zai sayar da abu, shi ma sayan da ya so zai saida.
Lallai kuwa.
Amma da akwai kasuwan, akwai kayakin da yawa za ka zaɓa. Yanzu abin da ɗan Najeriya kamata ya shi shine, kamar kasan tun da COVID ya faru, mutane sun zauna gida, ana waya, ana kawo kaya, ana zuwa a kan layi, mutane suna ciniki. Duk wanda Aka zo aka yi cashless.
Yanzu haka za a koma?
No, ina gaya maka ababe guda biyu da suka faru wanda ya kamata na Najeriya su daga nan mun san darajar zuwa inda yake da amfani da yawon banza da kashe mai banza.
Oh, to. da inda ba shi da.
Duk cashless nan duk ya za sa mu wanda ya kamata yanzu mu dan horu, ba ma sai an karo mana da subsidy ba. Amma yanzu subsidy ya kamata ya zama mana kamar final decision cewa yanzu in kana da kuɗi ka sha mai da tsada, ka je duk inda za ka je. In kuma baka da shi, ka zaɓi inda ya kamata ka je. In masallaci kake zuwa da mota, ka je na kusa da kai wanda za ka je da kafa. In aure kake yawan zuwa, ka zaɓi wanne ne ne in baka je ba, ba za a ɗora auren ba. Haka Turawa suka yi. Ba muna so magana Bature ba. Haka Bature yake. Bature ko abinci za mu ci da kai a restaurant, sai dai ka biya na kan biya nawa. Za a ce ma rayuwar Bature ne. Amma saboda me yasa? Saboda kowa yana aiki albashi. Yanzu za ku fitar daga office nan, dukkan ku kuna aiki albashi, sai ku je ci abinci, sai ka ci, a kar ka damu, zan biya muku. To duk lalle ne Lalle in dai kai haka, lalle a Turai za ce akwai da kake samu kuɗi da ban sani ba.
Ba haka ya kamata a yi ba. Haji Ibrahim, a zagayen ƙarshe lokaci yana hararan mu, me mafita akan duk da dai mafitar kuke ta badawa, amma Husaini ya taɓo maganan matatar man Dangote. Najeriya da gaske ta gaza karɓan wannan gazawar tata, sannan kuma meye alfanun da shi wannan kamfani na Dangote, duk da shi ma ana magana cewa fa ba wai wani sauƙi zai kawo ba, tunda shi ma da dala zai riƙa sayan kayan aiki na sarrafa wannan matata din?
Akwai wato akwai abin da ake cewa Dynamics na market, supply chain da demand chain, sannan kuma da capacity. Misali capacity, ban san da zan faɗa ta da Hausa ba.
Karfi.
Kamar ƙarfin iya
Yawa, ƙarfin iya, eh. Na farko ka Dangote Refinery tana da damar yin tace mai na 650 650.
Ganga kenan ma wannan, ba lita ba.
Yes, a duk duniya babu irin ta, single train. Ga kuma hydrocarbon, polypropylene da polyethylene, ga kuma fertilizer, duk ana yi ana. So babban abu ɗaya da za ta kawo sauƙi shine wato samun shi kan su white products kenan, wato man fetur, diesel, man jirgi, Yawa, da sauransu, za ka same su a nan kusa da kai, amma international market price ma.
kananzir.
To abin da zai zama freight, abin da zai tafi ba za ka kashe kamar yadda ka siya a Rotterdam ba ko Texas. Freight da kuma marginal cost haka, wannan duk zai tafi, za a samu wannan sauƙin a nan. Sannan shi kansa abin da ya kawo wannan abin, wancan deregulation da aka
Amma me yasa zan saye shi kamar a kasuwar duniya tun da gashi a kusa da ni?
Saboda haka ake sayar da shi. Shi crude yana da international price.
Amma to in ba a saya haka ba, dole shi ma ya biya masa kuɗin mota ya kai shi kasuwar duniya in
Mutane za su zo kamar yadda kake zuwa ka siyo a wata ƙasar ka kawo.
Wasu ma
wasu ma za su zo. Amma abin da nake ƙoƙarin faɗa, kar mu yi tunanin ko mai zai koma misali ƙasa da ₦100 saboda akwai shi a
Akwai matata a Najeriya.
A matata. Sai dai kuma in wani sake sabon subsidy din za a yi, maybe kamar swap agreement, crude for maybe another product, crude for PMS, maybe in akwai wannan, ba maki in ɗungurungun shi kayan za a ba da shi cikin rangwame, to maybe wannan matsala ne. Amma yawanci wannan abin da muke ƙoƙarin mu daina kenan. Ina fatan ka To sai dai kaga ɗaya kana maganar mafita.
Na gane,
Sannan kuma na biyu, shi kuɗin da aka saving kuɗi ne masu yawa, ana maganar trillions, kuɗi da ya kusan zai funding education ɗinka, harkar noma, abin da kake budgeting at defense. So wannan kuɗin a investing ɗin shi back to macro economy da mutane za su sami effect. Power.
Wutar lantarki.
Very very important. Automatically power zai kawo ko renewable energy zai kawo sauƙi ga duk matsaloli da mutane suke amfani da shi masu, tunda su ne engine room na economy, MSMEs kenan. So lallai ya kamata a targeting interventions da zai taimaka ma wayannan mutane. Abin da gwamnati ya kamata ta yi kenan yanzu, tunda shi wannan subsidy ya tafi misali.
Na'am. To Alhaji Husaini, kusan lokaci ya harare mu, amma a ƙarshe me mafitar? Ɗazu ka fara karanto mana wasu abubuwa da ya kamata mu rarrage na rayuwa. Wannan har da shi bikin, gundarin bikin kansa, ai majalisa a jihar Sokoto ta yi zama ta ce a cire kayan lefe, a cire kayan duk, ana ta kashe kuɗi a banza, wasu sun kasa yin auren, wasu sun kasa aurarwa, ana zaune. Wannan duk shine
Wato ita gaskiya ɗaya ne. Aka gaya maka ko ka ji ko daga ba ka yi kanka horo. In ka gane da wuri, in kuma ka ki ganewa, za ka tafi har lokacin da ba za ka iya ma yin ba, ko baka da ƙarfin yi, sai dai ka yi ta nadama. Wato abin da yake da shawara dai, inda ce yana kusa da Tinubu, addu'a da nake so su yi shine inda ce za su kikiro kamar da PTF take da. Ai shi yasa duk da muka dinga su Buhari cewa za a kikiro kamar PTF, an cire kuɗin nan daga subsidy an kai ta nan, an raba ta kashi biyar, ɗaya zai tafi makaranta, ɗaya zai tafi noma, wanda zai tafi lafiya, wanda zai tafi hanyoyi, wanda zai tafi kaza.
lafiya, Kuma an gani a ƙasa a lokacin.
ga su Nan zahiri za a aikata. To ku ba 'yan Najeriya, mu muna so mu tabbata cewa kuɗin nan talakawa da ake tunani su suke amfana da wannan kuɗin, ba wanda kuka bawa ƙarfi yake kara wa kanshi ƙarfi ba.
Talakawan suka baka ƙarfi, so kai yanzu ya kamata ka yi musu hanyar tallafi wanda su kuma za su amfana. Shi yasa suka ce ka je can. Su kuma manyan yanzu su rage kuɗin da suke wa kansu allocation na mu'amalansu ta jin daɗi, na tafiyar Turai, na karanta jarida, na waye. Tunda yanzu an shiga saka mai wuya, su ma sai su ji ta a jikinsu. Talaka kuma shi kuma ya fara samun amfanin siyasan. Saboda ni yanzu na dawo na ce na mai yiwuwa banda Musa Umaru Yar'Adua, wannan shine president da aka sake samu wanda zunzurutu dan siyasa ne, kuma dama su suke fada da gwamnatin sojoji akan irin wannan policies din. To yau ya zama president.
Shi har gudun hijira ya taɓa
ba abin da bai yi ba. So yanzu dai shi za mu iya saurara masa. Kaga shi ya fara daga ranar farko. Wancan kuma da muka bashi dama har wata 6 ba mu san komai da zai faru ba. To kaga za ka iya balance cewa shi wanda ya fara da wuri yana iya nasara, ko shi wanda bai fara da wuri ba shi ya yi nasara. Yanzu ya rage ga Najeriya mu duba ya za mu yi.
ɗan Najeriya.
Amma mu yanzu kamar mu 'yan arewa ba mu da baki, mun shekara 8 sai mu je mu zo mu zuba ido mu gani su kuma za su yi.
Masu kallon mu, wai kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa, mun koro batutuwa duk da dai an warware wasu matsaloli na sani da yawa. Kamar yau na sani da safe mun karɓi bakuncin sakataren tsare-tsare na ƙungiyar kwadago, wato Comrade Kabir Nasir, wanda ya nuna rashin alfanu. Amma a yau a cikin wannan tattaunawa kuma mun wato bakin namu sun karanto mana alfanu kuma da irin hanyoyin da aka biyo kila za a gyara a kuma gudu tare a tsira tare. To a madadin su bakin namu na yau, wato Ibrahim Mujtaba, masanin harkokin tattalin arziki da fasahar zamani, da kuma Alhaji Husaini Abba, wanda yake shi ma masanin harkokin siyasa ne da kuma fashin baki akan al'amuran yau da kullum. To a madadin su bakin namu, sai kuma a Palerin da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda suka naɗi wannan wato shiri, yayin da Mr. Aminu ya sada mu da ku. To a madadin su duka, ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe, nake ban kwana da ku, sai kuma ku tare mu a gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun Ce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan.